فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wani yammaci na 8 ga watan Jumada Thani, hijira shekara 1446 daga Makka zuwa Madina, zai muwafaka da miladiya yau 7 ga wata shekara 2024, don gabatar da wani muhadara wannan masallaci na Mus'ab bin Umair wanda yake a Labar Abu Abuja a Ojo Local Government a nan garin Lagos muke gabatar da wannan muhadara. Muna cikin littafin Lu'lu wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan. Wannan shine darasi na 35 a cikin wannan littafi insha Allah, da shida, darasi na 36 insha Allah. Kuma za mu tashi da yake akwai abin nan, amma dai insha Allah abin nan na 65 mun karanta babu alqadar mustahab, babu alqadar mustahab min al-ma'i fi ghusl al-janaba. Kuma mun karanta wani hadisi ɗaya a ciki ko hadisi biyu ma, amma dai insha Allah ta'ala nan za mu tashi 65, babu alqadar mustahabbu min al-ma'i fi ghusl al-janaba. Mun karanta wannan babu, za mu tashi babu shi za mu ko to insha Allah babu na 10 kenan, hadisi mai namba 184. Hadithu Aisha radiyallahu anha qalat: kuntu aktasilu ana wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam min ina'in wahid min qadahin yuqalu lahu al-farqa. Wannan hadithi, hadithin Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace: kuntu aktasilu ana wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, na kasance ni da manzon Allah muna wanka min ina'in wahidin, a kofi guda ɗaya ko baho mazubi guda ɗaya, min ƙadahin, na wani babban kofi ko mu ce abin nan wato baho na ruwa ko bokiti, yuqalu lahu faraqu, ana ta da shi alfaraq. Shi wannan alfaraqu shine 16 ritlan, wato kamar a ce lita 16, yana ɗaukar lita 16 shi wannan alfarak ɗin. Baho ne ko bokiti wanda idan aka zo masa lita 16 to zai iya ɗaukar su a wajen wanka. Suka yi wanka su biyu tare da manzon Allah. Wannan ya nuna muhimmancin wani hadisi shine a halaccin mutum zai iya wanka na janaba ko wanka na jin daɗi tare da iyalinsa domin ya nuna mata yadda ake yi, domin ta gane kuma ta fahimci yadda addini yake tafiya. Kuma hakan zai ƙara danƙon soyayya tsakanin ma'aurata guda biyu. Saboda haka wannan wajibi ne ga dukkan wanda ke da mata ya koya mata irin wannan qadiyat din, abin da ya shafi wankan janaba, wankan haila da kuma wankan haihuwa, duka nauyi ne akan kowane namiji. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi, Kitabul Ghusli, littafin wanka, wato babu na biyar kenan, babul ghusl ar-rajuli ma imra'atihi, babin da ke maganan mutum ya iya wanka tare da matarsa. Hadisi wa Aisha radiyallahu anha sa'alaha akhuha an ghusl an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, fada'at bi ina'in nahwa min sa'in faqtasalat wa afadat ala ra'siha, wa bainana wa bainaha hijabun, qawlu Abi Anas, qawlu Abi Salima. Wannan hadisi, hadisin Aisha, Allah kara mata yadda, mai namba 185. Sa'alaha akhuha, dan uwanta ya tambaye ta, dan uwan Aisha din kenan, an guslin nabi sallallahu alaihi wasallama, yadda annabi ke wankan janaba. Fada'at bi ina'in, sai ta ce a kawo mata wani bokiti na ruwa, na hawan min sa'in, ya kai sa'i ɗaya. Sa'i ɗaya kuma yana ɗaukar mudun nabi huɗu ko biyar. Mudun nabi kuma shine daidai hannu mutum wanda ke matsakaici, ba mutum mai girma ba, ba kuma wanda ke ƙaramin mutum, matsakaicin mutum ne, hannunsa guda huɗu shine sa'i ko hannu biyar. Saboda taƙaice sa'i yana ɗauke da mudun nabi huɗu ko biyar. Faktasalat, sai ta yi wanka, wa afadat ala ra'siha, sai ta malala ruwa a kanta. Yace amma a lokacin wa bainana wa bainaha hijabun, tsakaninmu da ita akwai hijabi, ba ma ganinta ba ta ganinmu. Wannan wanka ta yi shi ne practical ba theory ba, a karance a aikace, ta yadda wato za a fahimci yadda abun yake. Wannan marwacin hadisin da kuma ita mai tambayar ta ce wannan wanka da na Aisha ta yi, to ta yi shi ne ba ma ganinta ba ta ganinmu. Wannan shine kaulu Abi Salima. Akhrajahu al-Bukhari, kitabul ghusli, babul ghusl bi sa'in wa nahwihi. Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi babin wanka da kuma magana akan wato babin da ke magana wanka da sa'i ko abin da ya kama da sa'i. Hadisu Anas qala kana an-nabiyyu yaksilu aw kana yaktasilu bis-sa'i ila khamsati amdadin wa tawadda'u bil muddi. Hadisin Anas dan Malik, wanda Anas dan Malik kowa ya san tarihinsa, yana wa manzon Allah hidima, kuma shine babban yaron da yake bibitar ayyuka tare da manzon Allah kowane lokaci. Allah ya kara masa yadda. Yace kana nabiyyu yaksilu aw kana yaktasilu, a madadin yaksilu ay yaktasilu, manzon Allah ya kasance yana wanka da sa'i da sa'i wanda muka yi magana a can baya, mudun nabi huɗu, ila khamsati amdad, zuwa mudu biyar, wa yatawadda'u bil muddi, amma idan zai yi arwala yana arwala da mudu ɗaya. To wannan ya nuna kula da ruwa da kuma ba su ɓannan ruwa bai da amfani. Sadaka ruwa na da muhimmanci a rayuwar ɗan adam a kowane lokaci, a kowane zamani. Sadaka idan mutum zai wankan janaba, akalla in san samu ne mudun nabi guda huɗu zuwa biyar shine sa'i ɗaya. Idan kuma za ka yi arwala, ka yi arwala da mudu ɗaya. Mudu ɗin kuma shine muka ce adadin hannun matsakaicin mutum wanda ba ƙato sosai ba, ba kuma ƙarami sosai ba, ya kamfata sau huɗu shine mudu ɗaya. Wato sun samu ne buta ɗaya mutum uku sai arwala da ita, abin da ya dace kenan. Wannan duk ana nuna mana muhimmancin ruwa, ba a barna da ruwa, ko da a bakin teku kake bai dace a ce kana wasa da ruwa ba. Akhrajahu al-Bukhari, kitabul wudu, babul wudu bil mad. Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi littafi na arwala, babi na 47, babul wudu bil mud. Babi na 11, babul istihbabu ifadatul ma'u ala ar-ra's wa ghairihi thalathan. Babin da ke magana mustahabbancin malala ruwa, zuba ruwa akan kai, mutum ya fara zuba ruwa a kansa, wa ghairihi thalathan, sau uku. Hadithu Jubairun bin Mut'im qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jubair bin Mut'im Allah ya kara masa yadda ya ce manzon Allah ya ce, amma ana fa ufidu ala ra'si thalathan, amma ni in ji Jubair bin Mut'im ya ce ni kam ufidu ala ra'si, ina zuba ruwa a kaina talatan, sau uku. Wa ashara bi yadayhi kiltayhima, sai yayi nuni da hannayen guda biyu a madadin hannu ɗaya. Yace ni kam ina kamfatar ruwa da tafukan hannuwa na kamar haka gaba ɗaya in malala wa kaina. Wato ana son mutum ya fara zuba ruwa daga kai zuwa ƙasa, ya fara kuma daga dama zuwa hagu, ko ya haɗa gaba ɗaya. Almuhimmu dai farawa daga dama zuwa hagu mustahabbi ne. Saboda haka yana nuna yadda yake idan ba mazubi na ruwa ko kofi, ya ce yana haɗa hannayensa guda biyu ya malala ruwa sau uku a kansa. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul ghusli, babu man afada ala ra'sihi thalathan. Abinda yake nunawa idan wajen wanke kai ne zaka wanke kai sau uku, ɗibi ruwa ka zuba, ba maki saboda shi hannayensa ba su da faɗi, ba su da girma, a madadin hannu ɗaya sai kamfaci hannu biyu ya zuba wa kansa sau uku. Don mu bayani yadda ake wanka ɗin, yadda yake wanka wanda yake kamil da kuma ja'is, wanda za ka iya yin shi yadda manzon Allah ya shi ne ka yi arwala irin arwalan sallah, sannan ka fara wanka, ka fara daga dama zuwa hagu, a ƙarshe kuma ka wanke kafafuwanka. Wannan shine wanke wanda ke kamil, Cikakken wanka wanda ke kuma ja'iz, wanda ya halatta, shine ka ɗauki ruwan ka malala a kanka. Da kayi niyyar wankan janaba, sai ka ɗauki bokitin gaba ɗaya ka zuwa wa kanka, ko kuma in akwai wani ribas haka ɗan ƙaramin kogi sai ka faɗa a ciki. In kuma shaya ne daga sama, ka buɗe ruwa daga sama, ko ina ruwa ya zuba. In ko ina ya samu ruwa, ka yi wankan janaba, ya halatta, shine ja'izi kenan. To amma wanda ya fi dacewa da samun lada shine irin wanda manzon Allah ya, domin alqawlu ma qala rasul, al'amalu ma amala alaihi rasul alaihi salatu wassalam. Hadisu Jabir bin Abdullahi qala Abu Huray qala Abu Ja'far ana kana inda Jabir bin Abdullahi huwa wa abuhu wa indahu qaumun فسألوه عن الغسل فقال يكفيك صاء. فقال رجل ما يكفيني. فقال جابر كان يكفي من هو أوفى منك شعرا أو خير منك. ثم أمنا في ثوب. حديث جابر بن عبد الله، الله يكرمه سيدا. قال أبو جعفر، أبو جعفر يتي أنه كان عند جابر، ya kasance yana wajen Jabir bin Abdullah, huwa shi da kansa, wa abuhu tare da mahaifinsa, shi Jabir din da shi da mahaifinsa, wa indahu qaumun, a lokacin da suka je wajen shi Jabir din da shi Jafar din da Jabir, a lokacin akwai waɗansu mutane suna gurin. Fas'aluhu, suka tambaye shi dangane da an gusli, yaya ake wanka. Faƙala, sai ce ya kafi ka sa'un, sa'i ɗaya ya ishe ka wankan janaba, sa'i ɗaya ya isar maka, shine mudun nabi huɗu ko biyar. Faƙala rajulun, sai wannan mutum ya ce ma yakfini, ni kam sa'i ɗaya gaskiya ba zai ishe ni ba. Faƙala Jabiru, sai Jabiru ce kana yakfi man huwa awfa minka sha'ran, to sa'i ɗaya ya isar ma wanda ya fi ka yawan gashi, wanda ya fi ka cikar gashi, domin ai dama shi gashi shine yake canya ruwa. Idan mutum yana da gashi da yawa, ruwan da ya kamata ya shafa a kansa su bayyana ba za su bayyana ba. Haka wajen wanka, ruwa kaɗan mai yawan gashi ba za su yi masa wanka ba. Idan ka ɗauki misali kamar mata, to gashin su ba zai isar masa wanka ba idan ba an amfani da ruwa mai yawa ba. To sai ce ai wanda ya fi ka gashi kuma wa khairun minka, ya fi ka alkhairi, to da sai da yake wanka. Thumma ammana fi thawbin, sannan sai mana limanci a cikin wannan rigan, rigan da ya sadu da iyalin nashi, rigan bacci kenan. To sai malamai suka ce wannan ya nuna halaccin rigan da mutum yake bacci da ita ko rigan da ya sadu da iyali da ita ba ta hana ya je ya sallah da ita. Da lokacin da ake bashi wannan fatawan da wannan rigan ne, kuma rigan an nuna da ita ne ya sadu da iyalinsa. To abin da mutane suke tambaya a cikin ƙadiyya na jahilci ko rashin mutunci za mu ce, shine mutumin da ya yi zina shine yake son a bashi fatawa wannan rigan da ya yi zina da ita tana sallah. To idan an ce rigan ma ba ta sallah, to kai kuma mai matsayin ka, mai matsayin ka, kai mai rigan? Tunda in dai aikin ka ne, duk kayan ka babu wanda baka iskanci da shi ba. Bale ma wanda yake so ya je ya burge su, dole sai ya wannan fita gobe, ya yi wannan wanka gobe, ya yi wannan canji gobe don ya ribanci abin da yake so ya cimma. So da duk wasu tambayoyi abin ce zama zala ya hana yawan tambayoyi marar ma'ana. Ana tambaya ta addini, ana tambaya ta zamantakewa ne da gobe, kai kuma kana tambaya na rashin mutunci. Tunda abu ne wanda yake asalin sa haramun ne. To ko da an ce ma rigan tana sallah, to abin da ka aikata ko mai shi ko mai matsayin sa. To da ka shi wannan hadisi abin da yake nunawa halaccin rigar bacci wacce mutum ko da ya sadu da iyalinsa bai hana wannan rigan kuma zai sallah da ita. Da haka a ƙarshe sai ce kuma yi mana limanci da wannan riga din. Wannan hadisi aka rawaito Bukhari, kitabul ghusli, babul ghusli bis sa'i wa nahwihi. Wato duka dai wannan hadisai suna nuna mustahabbanci a karanta ruwa wajen wanka. Ba a so ɓannan ruwa, ko da akwai bohol a gidanka, ko da akwai teku a gidanka, ko da yaro kaga yana buɗe famfo ruwa na zuba, ya kamata ka nuna masa muhimmancin ruwa, domin ruwa ya fi fetur a ɗan adam a rayuwarsa na yau da gobe. Amma idan da za a ce akwai wani bohol na fetur aka buɗe shi yana zubar da, ba za a bari ba. To me yasa kuma za a yi wasa da ruwa? Babun istihbabul isti'malil muktasalati min haidin, wato babin da zai magana akan mustahabbancin yin aiki, wato wanka ga wacce take cikin haila, ta samu firsatun min miskin, ta samu auduga wacce take jike da almisk. Dan almiskin akwai wanda ake wanka da shi na wajen mata, akwai kuma wanda yake na turare. To ta samu ta yi amfani da almisk, almiski fi mawdi'id dami, a wajen da jinin yake zuba. Wannan babin zai na isti'mal, aikatawa ko a aikace, al-mughtasalatu min al-haidi, wacce za ta yi wankan haila ta samu firsatun min mis, wato auduga wacce take ɗauke da take jike da almis, ta riƙa amfani da shi fi mawdu'id dami, a inda jini yake. Wato za ta yi amfani da auduga a wajen inda jini yake zuba, ma'ana wajen inda jini yake zuba kenan. Hadithu Aisha ta anna imra'atan sa'alat an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam an ghusliha min al-haidi fa amaraha kayfa tastaghsilu, qala khuzi firsatun min masakin fatatahhiri biha. Qalat kayfa atatahharu? Qala tatahhiri biha. Qalat kayfa? Qala subhanallah, tatahhiri. Fadabastuha ilayya faqultu tatabbu'u biha athara ad-dami. Wannan hadisi shine hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Tace inna mar'atan, akwai wata mata, sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama an ghusliha min al-haidi, ta tambayi manzon Allah dangane da yanda za ta yi wanka na haila, yaya za ta yi. Fa amaraha, sai manzon Allah ya bata umarni, kaifa taktasilu, yadda za ta yi wanka, ki je ki yi kaza, ki yi kaza. Sai ce khuzi firsatan min masakin, ki samu auduga wacce take jike da turaren almisk, fatatahhiri biha, sai ki tsarki da shi. Qalat kaifa atatahharu? Ah, to yaya zan yi tsarki da turaren almisk kuma in amfani da auduga? Ban gane ba. Ai tsarkin kala kala ne, akwai tsarki da aka yi fitsari, akwai tsarki da aka yi bahaya. To yaya zan yi tsarki da turaren almiski kuma a ce in tsarki da shi, ta yaya zan yi? Kala manzo Allah ce eh, tatahhiri biha, ke ne ki je ki tsarki da shi. Qalat kaif, tace yi man bayani ne kamar ya. Kala manzo Allah ce subhanallah, kai abun mamaki, ke dai nace tatahhiri, je ki tsarki dai. Sai da nan Aisha tace fashtabattuha, sai na fisgota ilayya, na jawo ta a wuri nan, nace ke zo nan da Allah, zo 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 zo. Fa qultu, nace abin da annabi ke nufi tatabbu'i biha akara dami, abin da annabi ke nufi ki bibici inda jini yake fita da wannan auduga din, ma'ana ki saka wannan audugar a cikin farjinki, ki fito da ita, ki saka wannan lungun, ki fito da shi. Wannan bayanin manzo Allah ba zai mata wannan bayani ba, tunda an ce ciwo ya mace na ya mace ne. An yi mata bayani ta kasa ganewa, kaza ta kasa gace, kai abun mamaki. Na ce kaza zaki. Aisha sai na fisgo ta nace zo zo, wannan ba yake shi ba ne, zo nan zo nan. Ta ce kin ga yanda zaki, kin ga yanda zaki, kin ga yanda zaki. To kaga wannan ya nuna kunya na manzon Allah da kuma sanin ya kamata. Saraka malaman da suke da'awa, mutum na fitowa da wata kadiya kai tsaye ya ce kaza, ya faɗi abin da bai dace ba, kuskure ne. Shi yasa ko waɗansu yarurruka dole a mai da'awa aƙalla ka san bambancin garinka, yaren garinku, me ake faɗa a wuri kaza. Idan ka ɗauki misali Hausan Kano da Hausan Sokoto da na Zamfara da na Katsina, a can in aka ce kaza a wajen waɗansu ba ƙaramin ƙazamta ba ne. Waɗancan in an ce kaza, duk da ka faɗi wani magana gaban wani ba zai ko sallah bai sake binka ba ga wani. Idan ka faɗi wani abin da su a garin su ba haka ake faɗa ba, ce kai kai subhanallah malam, kai kai kai, sai mutum ya tashi. An ce wata rana wani malami ya je yana nasiha, kawai da ya je Sokoto ya faɗi wani kalma, sai kowa ya kwashe takalmin sa haka shi. A ce a sha malam subhanallah subhanallah. Shi kuma a gurin su ba haka ake faɗa ba, laifi ba ne. To idan za ka faɗi ka kula da wannan, to ina ga a ce kuma abin da ya fito ƙarara, ko Ƙur'ani ma da ya zo na magana akan saduwa bai kawo kai, ko dai a ce jima'i, ko falan mata gashaha, lokacin da ya lulluɓe ta, Ko massa ko kaza kaza, ko shafa, aw lamastumun nisa, ko kuka shafi matanku. Kaga shafar mata ba san faɗa abin da ake nufi ba, lulluɓe ta kasatto, amma a ce yayi kaza sai mutum yana ganin kaman to in mutum na irin wani sai ga an waye gari sai ko dai ya zama dan gareji dan gareji haka, ko ya zama dai gashi nan dai gashi nan dai. Saboda haka a nan matan ta kasa ganewa. Manzo Allah ce kai abun mamaki, nace ke dai ki je ki tsarki, tace a kamayya, sai ce a kaza nake nufi ba. Sai Aisha tace zo nan, kin ji kin ji yanda zaki, domin idan mace ce za ta yi faɗa kamar idan kai namiji za ka faɗa. To kun ga wannan kuma ya nuna mana lalura ne a kowane musulunci a cikin musulmai a samu likitoci maza da mata, domin wani aiki idan ya zo na tsiraici, gwara namiji ga tsiraicin ka a matsayin ka na likita kai da shi da a ce mace za ta gani. Ita ma mace gwara mace yar uwanta daga tsiraicinta da a ce namiji zai gani. Wani ma likita iya sai ce zauna a nan kar ka, sai ku da shi da kawai shiga, ba yanda zaki, sai ya baka a waje ya shiga da matarka ciki, sai tsirara ya duba inda yake duba, ya masa hannu a cikin aka yi sa'a. To dole ka hakura za ka yi. Inda mun karatu ka sa yarka, na sa yata, wancan ya sa yarsa, to kowane ya tashi kawai inda za a kwaso kuɗi yake so. To shi kenan kaga al'amarin sai ya lalace. Amma idan maza suna duba maza, mata na duba mata, in ka zo kana ɓoye ce ana ka cire wannan kamar me kake gudu ne? Eh, ta kama ta dan jujjuya ta juyar ce akwai matsala, babu yadda zaka yi. To amma idan lalura ta zo ya za'i? Amma kaga wannan harka ce ta addini, manzon Allah shine mai addinin nan, shi ya zo da addini. Amma saboda kunya aka ce manzon Allah ya fi budurwa wacce take a cikin khidir, wato wacce take a cikin irin wato abubuwan da ake ɗaukar mata a da a lokacin wani dan kamar wani abin da ake rufe mata ake masu lullubi, kamar ka ce dai kamar budurwa a wancan zamani, ba budurwa a wannan zamani ba. Dan budurwa a wannan zamani a galibin su ba su da kunya, ko ba gaba ne? A da fa ba budurwa ko namiji in za a mai aure sai an je an kamo shi, sai an je an ɗauko shi a ƙauye. In aka yi aure a raka shi sai ya wajen wata biyu bai san abin da ake ba, da ƙyar da dabara haka dai Allah ya sa a samu saduwa. Amma yanzu tun a waje an gama komai. In ka zama kifi ta zama ruwa, in ka zama ruwa ta zama kaza, duk abin da ka zama sai tafi ka zama shi. Kuma sannan maganganu da ake kallo na batsa da irin abubuwan da ake kallo marasa kyau, to ba komai ka mana wannan ba, lalacewar zamani da abubuwa. To kaga a wancan zamani a budurwa na da kunya, sai aka misalta manzon Allah ya fi budurwa kunya. Kaga a nan ya zo ya kasa bayanin cewa a ga yanda za ta yi, ga yanda za ta yi, sai da Nana Aisha ta je ta yi mata bayani, ta ce kaza zaki, kaza zaki. To ina ganin kamar da na gaya muku da can, ban so in fara karatun nan ba saboda kada ku ga cewa mu kyauta ba ko mun cika fushi da yawa. Abubuwa ne wanda yake wani lokaci mu da Allah ya riga ya jarabe mu kawai, sai dai mu ta haƙuri kawai. Eh, ya kamata a to malam ba zai yi ba ai. Eh, dai mu tsaya nan kawai. A to in an tada shi ma sake mutuwa fa, ai abun yana ta network ne ai. Kuma muna saurari muna duba zai to Allah sauka. Babun almustahadatu wa ghasluha wa salatuha. Baban da ke magana akan mace mai istihada, yadda za ta yi wanka da yadda za ta yi sallah. Istihada wani jini ne na rashin lafiya wanda shi ba haila ba ne ba kuma nifas ba ne. Hadisu Aisha radiyallahu anha kanat جاءت فاطمة ابنة أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني امرأة أستهاد فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ فقال رسول الله: لا، إنما يكفيك، إنما ذلك عرق وليس بحيض، فإذا أقبلت حيضتك فدع الصلاة Wa iza adbarat faghsili anki dama thumma salli thumma tawaddi'i li kulli salatin hatta yaji'a dhalika alwaqtu. Wannan mustahabbanci na mai wato istihada, yadda wato mustahabbi ne ta yi wanka in za ta yi sallah. Hikiman da yasa wato ko a da da muke gani, kun ga a musulunce jini idan yana yawan zuba, abin da zai tsaye da shi ko a likitance ma shine ruwa, kuma ruwan sanyi. Hikiman da yasa aka ce ta riƙa yin wanka in sun samu ne, jinin zai daskare. Kuma ka duba irin idan mutum yana haɓo ɗin nan, jini na zuba a hanci, idan ya ce zai amfani da ruwan zafi, shikenan ya ma ƙara masa ƙarfi. To shi yasa ko a da da kuke gani idan mace ta haihu ana babbaka mata ruwan zafi, ana ƙara wa abin wahala ne, zafi akan zafi. Wani lokaci ma bayan an yi mata ruwan zafi a yi kunun, ta sha kunun zafi, kunun kanwa, ga kuma tsamiya, zafi akan zafi. To kaga wannan kenan. To musabancin da yasa hukunci shari'a abin take nunawa shine idan ana amfani da ruwa yau da gobe, musamman ruwan sanyi, to zai daskare wannan jini din. Hadithu Aisha ta qalat, hadisin Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce, ja'at Fatimatu ibnatu Abi Hubaishin, Fatima ibn wato yar Abu Hubaish, ba yar manzon Allah ba, ta zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ta ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, inni imra'atun, ni mace ce, ustahadu, ina yawan haila, ina yawan istihada, fala athhur, ba na samun yin tsarki, amma gaskiya ba na tsarki. To afa ada'u salata, zan daina sallah ne a bisa wannan jinin? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, la, manzala ce a'a, innama dhalika irqun wa laysa bihaidin, wannan wata jijiya ce take tsinkewa, ba haila ba ce. Fa idza aqbalat haidatuki, idan hailanki ta dawo, to fada is-salata, sai ki daina sallah. Wa idza adbarat, idan ta tafi, faksili anki dama, sai ki wanke jinin, summa salli, sai ki ci gaba da sallah, summa tawaddi'i li kulli salatin, to amma kowace sallah zaki arwala, hatta yaji a dhalika alwaqtu, har lokacin hailan ki ya dawo. Abinda ake nufi a nan, kusan wani lokaci shi jinin haila din, wani lokaci yana jinin istihada yana zuwa mata ba sa bambancewa, wani lokaci suna bambance shi, tunda shi jini ne wanda yake jawur yake, kuma ba ya da wani karni, bai da wani abin da launi. To shi ma wani lokaci jinin hailan yana masa haka, to sai ya kai sai su kasa bambance. A madadin ya zo yana da wani kala, yana da wani wari, to wani lokaci sai kawo musu saɓani, ba sa iya bambancewa in ya ga dama. To sai manzo Allah ce idan haka ne, ki kula yanda kike al'adan ku ko yadda mahaifiyanki take, don ana gadon shi. Wani lokaci yadda mahaifiyarta take al'ada, ya tana haka, kakarta ma tana haka, ana gadon irin wannan a galibi. To ko kuma adadin mutanen wurin, sai ki kula a kwana nawa kike haila, in jinin ya zama kala ɗaya, in ko bai zama kala ɗaya ba, to dama ai ba bambanci, ya kamata ki gane bambancin haila da istihada. Amma idan ya rikitar da ke, to ke kula da yadda jinin ki yake. Amma dai shi asalin jinin istihada ba haila ba ne, wata jijiya ce. Idan ya zo yana zuba shi jinin haila ɗin, to shi kenan sai ki gane shi ne. Idan kuma kin kasa gane wannan gaba ɗaya, to sai ki kula da al'adanki yadda kike yi, shine idan jinin ya dawo sai ki bar sallah, in na hailan ne kenan. Idan ya tafi sai ki wanka, ko da wancan ya dawo na istihada, sai ki wanka, kowace sallah za ki yi arwala har lokacin da wancan jinin zai sake dawowa. Wannan kamar da malam ya ce istihada wato shi ne wanda yake yastamiru dammu ba'da ayyamin mu'tada, jini ne wanda yake tafiya ya dawo bayan marur, wucewar lokacin mu'tada, wacce ta saba yin al'ada, ba budurwa ba.
Ita wacce ta saba al'ada ta san al'adanta, domin wacce ke ba taɓa al'ada ba kuma dama ita nata kala daban yake ne. Amma akwai, kun san su malamai sun kasa su, akwai al-mu'tada da al-mu'tada, budurwa da kuma wacce take ta saba yin al'ada, bazawara, kuma akwai wadda ma ba ta al'ada. To haka musulunci ya kasa masu. Amma mai hadari ya rubuta mace wacce ta taɓa aure, ma'ana wacce ta saba al'ada, da budurwa da kuma mai ciki, haka ya kasa masu. To a nan ana ya ba da hukunci ne a wacce ta saba al'ada, mu'tada, sai ta ga cewa a al'adanta kwana nawa ne take jini. Idan adadin kwanakin hailanta ya tafi kuma ta ga wannan jinin ya zo, to ba jinin haila ba ne, jinin istihada, ba jinin istihada, wato ba jinin haila ba ne, jinin istihada ne. Kamar a ce tana kwana 4, sai kwana 4 ya zo jinin bai daina zuba ba, to daga ran nan sai ta yi wanka. Ko da jinin yana zuba, ta manta da shi, ta gama al'adar ta kawai. In ma ya zama kala ɗaya ne, ta ci gaba da yin sallah, ta ci gaba da yin azumi, amma duk sallan da za ta yi, za ta yi arwala, in son samu ne ma ta yi wanka. Wannan hadisi aka rawaito Bukhari, kitabul wudu, babu ghasl dam. Hadithu Aisha zawjin nabiy sallallahu alaihi wasallam anna Ummu Habibata istihadat 7 sinin فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأمرها أن تغتسل، فقال: هذا إرق، فكانت تغتسل لكل صلاة. حديث أم حبيب، واتو حديث، واتو إت أم حبيبة إرشي ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, uwar mu'minai. Anna Ummu Habiba, ita wannan mata mai suna Ummu Habiba, ustuhidat, ta yi jinin istihada 7 sinin, shekara 7. Fasa ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, ta tambayi manzo Allah tsawon wannan shekaru jini yana mata wasa. Fa amaraha, sai ya ba ta umarni an taktasila, ta riƙa yin wanka a kowane sallah. Fa qala, ce hadha irqun, wannan jijiya ne ba haila ba ne. Fa kanat taktasilu li kulli salat, amma a kowane sallah za ta yi sai ta yi wanka. Wannan wankan ba wankan jini ba ne, wanka ne a likitance ta yadda jinin zai yi sauƙi a wajen zuba, don zai ɗan daskare. Wannan shi ne wannan hadisi a kharajahu Bukhari, kitabul haid, babu irqul istihada, babin da ke maganan jinin jijiya na istihada. Kun ga wannan ya kamata kowane mutum da yake da mata da iyali ya san wani hukunci na hukuncin haila da istihada da jinin haihuwa, ta yadda ko da matanka ta gaya maka cewa jinin ta fa ya nemi mata wasa, sai ka tambaye ta ya abun yake. Idan ta ce kaza, ta ce kaza, ka ce a wannan babu komai, in dai wannan ne ki ci gaba da kaza, wannan shine kaza kawai. Abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ya mana muwafaka ne da ku kurakuran mu, Allah gafarta mana. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.